Babu shakka sana'a sa'a ne, rashin sana'a kuma kwa ƙarasa da kanku. A duk lokacin da ka ga al'umma ana samun cima zaune a cikinsu, to babu shakka za a samu yawaitar ɓata gari. Wai shin yaushe za mu daina aƙidar komi sai gwamnati ta yi mana? Kai hatta da kwashe masan gida da gyara lambatu na ƙofar gida, za ka ji ana cewa ai gwamnati ne ya kamata su yi mana. Duk al'ummar da take irin wannan tunani sunanta koma baya. Eh, babu shakka gwamnati tana da rawar da za ta taka matuƙa gaya wurin taimako da kuma tallafawa al'ummarta. Bari mu ɗauki misali da N-Power Skill, wanda gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro domin tallafawa al'ummarta, musamman mata da matasa. Wakilinmu Salisu Umar Salinga ya leƙa ɗaya daga cikin santocin a jihar Kebbi, inda ake koya ma mata da matasa gyaran mota a rubuce da kuma aikace. Injiniya Anas Suleiman, ɗaya daga cikin masu koyar da sana'o'in gyaran mota, ya bayyana ma wakilinmu yadda suke gudanar da karatun kamar haka.
Tarayya ne, la'akari da matsalolin da ake fama da su na rashin tsaro. Gwamnati ta zauna ta tattauna da ƙwararru, aka fahimci cewa abin da yake kawo rashin tsaro cikin ƙasa, daga cikinsu akwai rashin aikin yi. Saboda haka aka tsara a yi wani tsari wanda za a dinga koya ma matasa sana'o'i under scheme na N-Power. So mu muna professionals ne gehen automobile. So wa'yanga ɗaliban su ne wa'yanda aka turo muna, muna koya musu sana'ar kanikanci. Kuma tsarin karantarwar mu, muna karantar da su theory aspect na kanikancin, sannan kuma mu je da su mu yi musu practical kai tsaye na duka abin da muke
Na ga har da mata ne, wanda ba a cika samu a nan, musamman arewacin Najeriya ba. Ya abun yake a nan jihar Kebbi?
Eh to, gaskiya an samu ci gaba ga abin da ya shahi motoci na zamani da ake aiki da su. Most of motoci da ake aiki da su yanzu, they are computerized. So gyaran su ba gyara ne kawai wanda ya shahi physical components na mota ba. Akwai abubuwan da sensors waɗanda za mace ma tana iya yin aikinsu kawai a kwamfuta ne. In dai tana iya operating kwamfuta, an koya mata yadda za ta bi prompt ɗin, za ta iya yin gyaran. Ba gyara ne wanda dole dole sai ba sai ta kwanta ta shiga ciki ba.
Ba sai ta kwanta ta shiga ƙasan mota.
Akwai waɗanda na'ura ne za ta yi aiki.
Abin da zai bawa mai saurare sha'awa, koyon sana'ar bai tsaya ga masu ji da gani kaɗai ba, har ma da kurame, wadda ba sa ji. Su ma sun dage wurin neman na kai. Ga yadda wakilin namu ya zanta da wata ɗaya daga cikinsu da kuma sauran ɗaliban waɗanda suke iya magana da bakunansu.
Matsayinki na mace, me ya baki sha'awa ki shiga wannan koyon wannan aiki?
Gaskiya ina son in iya koyon mota, ba don wai ko don abin gaba ba, ko don wai in yi harkar kasuwanci ba, ko don karan kaina, kamar in na sai mota ba sai na kira bakanike ko wani abu ba. Zan iya gyara abina da kaina haka.
Na'am. Kuma kina sha'awa kila ko nan gaba ke ma ki buɗe naki wurin workshop ɗin?
Sosai.
Shekaran ki nawa?
Shekara ta 25.
To, masha Allah.
Wa alaikum assalam.
Me ya sunanki?
Asma'u.
To Asma'u, gashi mun ziyarci jihar Kebbi, mun ga inda kuke koyan aiki na ainihin kanikanci. Me ya jawo hankalinki?
Lallai abun ya matuƙar ƙayatar da ni. Irin yadda ba ko ina za ka je ka samu mata na koyon irin wannan abubuwan ba. So yana da kyau mu koye shi, ko don irin haka tahiya ta kan maka kan hanya, mota ta iya tsaye. In ka san wani abu akai, ka ɗan taimaka, ka ba da taimakon kusa kamin a samu garage akai mota a gyara. Sannan kuma in kana da ita, sannan yana taimaka maka kaɗan dudduba matsaloli, ba sai ka kawo
Kina da aure?
Ina da.
‘Ya'yanki nawa?
Uku.
Kuma duk da haka kuma baki bai hana ki ki fito ki koyi sana'a ba.
A'a, bai hana.
To mun gode. Ban kama garin suna na Salisu Umar. To Malam Umar Faruk, na zo na same ka aji da ake koyan wannan sana'a na kanikanci. Ya aka yi interest ɗinka ya shigo cikin wannan karatu?
Gaskiya dama ina da Ra'ayin koyon kanikanci.
Na'am.
Kuma na samu dama sai na yi amfani da ita na shigo.
To me burinka akan wannan sana'a da kake?
Gaskiya ina da burin in na iya nima in zama mai gidan kaina, buɗe na workshop ɗina.
Na ga a cikin ajin nan har da kurame. To ya kake ainihin communicating gurin koyar da su?
Eh to, gaskiya dama dai ni ban da skill na karantar da kurame, amma alhamdulillah sun iya rubutawa da karantawa. So in ina lecture a cikin aji muka ƙare, ina ba su dama mu zauna ni da su, in rubuta tambaya su rubuta ansa. In suna da abin da suke son su tambaye ni, su rubuta min tambaya, sai in rubuta musu ansa. In muka je wajen physical component ɗin kuma, in na ɗauko shi sai in rubuta musu rubuce, wanga shine na ce muku ɗazu kaza, ga aikin shi. Kuma daga cikin ɗalibanmu Allah ya sa mun samu akwai ɗaya wanda yake da ɗan idea game da irin maganansu. Wani lokaci yana taimaka min wani abu.
Yana nan a nan yau?
Eh to, yau gaskiya bai samu zuwa lecture.
Bai zo ba. Amma aka musu rubutu suna iya bada ansa?
Suna iya bayarwa, sun iya rubutawa, sun iya karantawa baki.
To a rubuta musu cewa ina so in interview da su, su gaya min me ya jawo hankalinsu su yi wannan abu nan, sai su faɗa saboda kurame ne a gida su ma su gani. A rubuta sai a ba su.
To babu matsala.
To ci gaba eh. Yawwa. To, me na gode da ya ake nuna na gode? Kai ku gama ya na gode yake? Okay. Yawwa, ni ma na yi mata na gode.
Injiniya Isa Yahaya, wanda aka fi sani da IBB, jagora ne a wannan santa da ake sana'o'i. Ya yi ma wakilinmu fashin baƙi akan yadda suke koyar da wannan sana'a na gyaran mota.
Farko.
To sunana Injiniya Isa Yahaya.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Injiniya IBB. A ko da shike game da bayanin da aka yi, lallai gwamnati ne su ɗauki nauyin shirin, amma ba gwamnatin jiha ba.
Na'am.
Gwamnatin tarayya. Na Federal Ministry of Humanitarian, that is ɓangaren social investment, su ne suka ɗauki nauyin shirin.
Haka.
Don saboda matsalolin da ke faruwa yanzu na matasanmu sun ƙara makaranta kuma babu abin yi, shine gwamnati ta yi shawara. A taƙaice ina daga cikin masanan da muka tashi muka je har Kaduna muka zauna muka ga to me mafita a yankin nan namu arewa. Na kasancewa wasu za ka iske wani in yayi boko sai ga babu wani ya fi ƙarfin wani sana'a. A taƙaice kamar ni da nake magana da kai, graduate nake a mechanical engineering, amma tun na ƙare ban taɓa tunanin wai in yi aikin gwamnati ba. To shine a musabbabin buɗe wurin nan don a samu wasu matasa, kaga a taimaka ma gwamnati ta yi bakin iyakan yin ta tsaya mu kuma ƙarƙare saura.
Abin mamaki wani za su ce mun ga har da mata. To wani ƙarin bayani za ka yi da kuma kalmomi wanda za su ɗan ƙara ma mata ƙwarin gwiwa dangane su ma sun ga mata 'yan uwansu a nan jihar Kebbi, su ma sauran na ko'ina ma a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya su ma su yi hoɓɓasa.
To a taƙaice dalilin sa mata, ita shugaba minista na wannan ma'aikata mace ce, kuma sai aka zauna aka yi nazari aka ga mata suna yawan mu'amala da abin hawa. Su ne zuwa wurin biki, su ne wurin zumunta, su ne wasu su ne kai yara makaranta.
Kai yara makaranta, ɗauko su.
To sai aka kasance a to ya za a yi ta hawan ƙawara, suna hawan abin da ba su san komai a kai ba. Ba wai dole sai sun zama kanikawa wanda za a rinƙa kai musu aiki ba, kuma in suka dage kwasa-kwasan da muke yi nan zai ba su dama su ɗauki wani sashi wanda ko ƙofar gida ne mai gidan mace na iya mata ɗan mota wanda mata 'yan uwanta za su rinƙa zuwa, abin da za ta yi gehen diagnosing, ta yi diagnosing na mota, ta gane me matsala, tana iya fara ɗin ga bakanikin da ta sai na.
Masu saurare, kamar yadda muka ji ta bakin waɗannan bayin Allah. A nan mu ma za mu ƙara kira ga 'yan uwa maza da kuma mata da su daina raina sana'a komi ƙanƙantarta. Duba da cewa wasu a cikinmu Sukan saka girman kai da kuma zaɓi wurin neman abin yi ko koyon sana'a, da su dage su kuma jajirce don neman na kansu, don rufawa kansu da kuma 'yan uwansu da iyalansu asiri. Ba komai ba ne za mu jira mu ce sai gwamnati ta yi ba. Rahoton Maryam Umar daga Salinga TV.